Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga wasu daga cikin mahimman labaran da suka faru a yau daga SNN Hausa.
Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ƙara kafa ƙarin jami'o'i 44 ƙari akan guda 52 da ake da su yanzu haka a ƙasar nan. Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen farashin kayan abinci zai ci gaba da tashi a Najeriya fiye da yadda aka gani a bara. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa gobara ta hallaka marasa lafiya da dama a wani asibiti a ƙasar Jamus. A ɓangaren wasanni, ɗan wasa Kylian Mbappe ya ce har yanzu bai kammala tsayar da ƙungiyar da zai koma taka leda ba daidai lokacin da kwantiraginsa ke karewa da ƙungiyar ta birnin Paris. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa sai cikakkun su. Sunana Afiya Haruna Ado. Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta adireshin mu na intanet a SNN Hausa ko ku bibiye mu ta shafukan namu na sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok a SNN Hausa. Akwai yiwuwar yawan jami'o'in gwamnatin tarayya kan iya kaiwa guda 99 a 'yan watanni masu zuwa sakamakon wani ƙuduri da aka yi wa karatu na biyu a Majalisar Wakilai ta ƙasa. Ƙudurin dai na son kafa ƙarin jami'o'i guda 47 a ƙasar nan, ƙari akan guda 52 da ake da su a ƙasar nan yanzu haka. A nan kuwa Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen farashin kayan abinci zai ci gaba da tashi a ƙasar nan fiye da yadda aka gani a bara. Wannan na kunshe ne cikin wani rahoto mai taken kasuwancin 'yan Afirka ta Yamma wadda hukumar ta fitar. Sai dai manoma da masana tattalin arziki na ganin hakan na iya kasancewa idan har gwamnatin bata ɗauki matakan da suka dace ba. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce a cikin watannin nan ne za a kammala gwajin matatar mai ta Fatakwal da ke kudancin ƙasar nan don ci gaba da aikin tace mai bayan shafe shekaru 5 a rufe. Kakakin kamfanin Femi Sonayi ya ce matatar wadda ake inganta ta za ta soma tace gangar mai 60,000 duk rana, kuma kamfanin na NNPCL yana sa ran nan gaba a shekara za ta ringa tace gangan mai 210,000 ta mai kowace shekara. To a nan ma dai ƙungiyar masu siyar da gas ɗin girki ta ƙasa ta ce ci gaba da faɗuwar darajar naira na iya sa farashin gas ya tashi a ƙasar nan nan da mako mai zuwa. Wannan na zuwa wata guda bayan da gwamnatin tarayya ta yi alkawarin rage farashin iskar gas, al'umma da 'yan kasuwa na ci gaba da siyan gas ɗin a farashi mai tsada. A bara dai gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti na musamman don bibiyar yadda farashin iskar gas ke ci gaba da tashin gauran zaɓe a sassan ƙasar nan. Bayanai na ci gaba da fitowa kan dirar mikiyar da jami'an hukumar nan ta EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya suka yi wa ofisoshin gungun kamfanonin Dangote da tsakar ranar Alhamis. Sun dai shafa kusan tsawon sa'o'i 2 suna duba takardar harkokin kuɗi na kamfanin a wani ɓangare na bincike kan yiwuwar ɓannatar da kuɗaɗen waje, musamman dalar Amurka da suka ringa samu cikin rangwame daga Babban Bankin Najeriya. Sun fara dira ofisoshin kamfanin ne tun misalin ƙarfe 11 na safe. To a nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta tabbatar da cafke wasu mutane da ake zargi da hannu a kashe-kashen da aka yi a yankin Barkin Ladi da Bokkos a jajiban Kirsimeti, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla sama da 200 tare da raba dubbai da mahallansu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan DSP Alfred Alabo shine ya bayyana hakan a Jos, babban birnin jihar, a daren ranar Alhamis. To a nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta kama wani magidanci mai shekara 43 kan zarginsa da hannu a mutuwar matarsa mai shekara 42. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Dungus Abdulkarim ya tabbatarwa manema labarai faruwar lamarin, wanda ya ce suna kan gudanar da bincike kan al'amarin. DSP Gundus ya ce mutumin na tare da matarsa a ɗakin su a lokacin da aka soke ta da wuƙa, lamarin da ya sa ta yi zubar jini har rai halinsa. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa mutane huɗu ne suka mutu a gobarar da ta tashi a wani asibiti kusa da Hamburg a arewacin Jamus da misalin ƙarfe 10:48 na daren ranar Alhamis agogon ƙasar. Gobarar ta tashi a hawa na uku a asibitin. Akalla mutane 20 ne suka jikkata, kuma 'yan sanda sun ce adadin waɗanda suka mutu ka iya fin haka sakamakon mummunan raunuka da wasu suka ji. A ɓangaren wasanni, ɗan wasan gaba Kylian Mbappe ya ce har yanzu bai kammala tsayar da shawara kan makomarsa ba, domin kuwa bai tabbatar da Ƙungiyar da zai koma taka leda ba, daidai lokacin da kwantaraginsa ke karewa da ƙungiyar ta birnin Paris. Mbappe, wanda shine kaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar Faransa da ƙungiyarsa ta PSG mai doka a gasar Ligue 1, yanzu haka akwai ƙungiyoyi da ke zawarcinsa, sai dai an fi alakanta shi da Real Madrid. Lura da cewa sau biyu kenan ɓangarorin na tattaunawa kan yiwuwar komawarsa Santiago, amma ana samun matsala. To da haka muka kawo ƙarshen labaran dare na wannan lokaci daga nan SNN Hausa. A madadin yan abokanan aiki, ni da na karanto labaran, suna na Afiya Haruna Ado, nake fatan za mu kwana lafiya.